Waliyi shine mumini mai bin dokokin Allah. Yanzu kun ga an samu raba gaddama ko? Waliyi shine mumini mai bin me? Dokokin Allah. Don haka duk wani maganar a ce miki ai waliyi shine wani mai fira sama ko yayi sallah a zuhur ko la'asar a Makka ko Madina, ko waliyi shine mai bacewa, ko waliyi shine wanda in ka bi shi duniyar ka za ta ji gishiri kaza kaza, in ka ƙi shi duniyar ka za ta samu matsala. Wannan duk ba shi bane. Kawai wanda an waliyi gashi na yadda Allah ya faɗa a Kur'ani. Kamar kin ce ma malam, don me ka ce waliyi shine mumini mai bin dokokin Allah? Malam ya ce gashi nan Allah ya faɗa, ala inna awliya Allahi la khawfun alaihim wala hum yahzanun. Ku dibi abin da Allah ya faɗa ko? Ala, sai ce ku saurara ku ji. Nan za ku gane kai lallai da gaske ko Allah akwai shi kuma yana sane da abin da ake. Kamar muna nan muna ta gaddaba ne, sai ce ala, ku saurara, inna awliya Allah, lallai waliyan Allah, la khawfun alaihim wala hum yahzanun, ba tsoro a kansu. Wani tsoro? Shine ranar kiyama da ranar da za su rasu, lokacin da ake kira abin nan ranar kiyama da ake tayar da mutane. To su waliyan Allah babu tsoro a kansu, ba su jin tsoro. Shekaran jiya wancan sati mun yi magana game da tsayuwar hisabi a taƙaice ko? To duk wanda yake ya yi imani da Allah yana bin dokokin Allah, to shine la khawfun alaihim, ba tsoro a kansu. A ina? A lahira. Cewa walahum yahzanun, kuma ba su bakin ciki a ina? Nan duniya. Sadda ake cirar rayukansu za su rasu, to muminai ba su bakin ciki. Ga zahiri ne yanzu kina raye lafiya lau, to duk mumini na ƙwarai tsoron mutuwa yake. Wannan tsoron haɗuwa da Allah shi ke sa mutum yana bin dokoki ne. Ba kuma ita ɗaya mutuwa aka tsoro, a'a, me zan iske in na koma wurin Allah? Mun gane abin ko? To amma in mutuwar ta zo musu, to ba su bakin ciki. Bakin cikin me? Haɗuwar da za su yi da Allah da zuri'arsu da za su bari nan duniya, ba su bakin ciki. Don me? Ana musu albishir. Sai mala'ikan mutuwa ya yi muminai maza da mata albishir. Bayan ya bayani sai ya ce, wance, a ce Allah ya ce a gaida ke, Allah na karanta miki sallama, sannan kuma ga gidanki na wuta wanda an ka gina miki dauri. Sai a nuna ma wanda zai mutu gidan wuta ne. Sai mala'ikan mutuwa ce, amma yanzu Allah ya canza miki, ga gidanki na aljanna nan zaki yanzu da an cire ranki saboda kin bi Allah. To a wannan lokaci ne sai mumini ko mumina, sai mutum ya ji kawai ba abin da yake so haɗuwa da Allah, a cire rai ne. Sai Allah ya ji shi ko yana son haɗuwa da bawa ne. To a lokacin ne kuka gani wani zai rasu sai a ga yayi dariya kawai ya buga kai. Wannan abin da yake gani, wani ana nuna mai wani sai la ilaha illallah sai ya mutu da sauransu. To wannan shine babu tsoro a ba bakin ciki a kansu. Duniyar da za su bari su ta wurin Allah ba bakin ciki. Iyalansu da za su bari shi ma ba bakin ciki, don Allah ya yi alkawari duk wanda ya bi Allah iya iya washi sai Allah ya tsare mai zuriya. Ana iya samu wani ya fanɗare da kuka ga cikin annabawa da manzanni saboda jarrabawa, amma lalle zuri'an mutum waɗanda duk su ma suka tsayu akan abin da mai imanin nan da bin dokokin Allah yake bi, uban nan nasu ko mijin nan nasu, to sai Allah ya tsare musu su ko mutuncinsu. Radda sun ka fanɗare, shi ma Allah sai ya ƙyale su, sa musu idanu. Allah zai hore wasu da za su taimaka musu, su kula da su, a tsare musu. Wata daular ma da wasu ke sha sadda baban su na nan ba su sha. Wata daular ma da wasu matan ke samu sadda mazan su na nan ba su samu. Don sun ka kaɗe wannan sai su saura cikin abin da suka samu kansu suka kai kansu ciki. Mun gane abin sosai? Shine ma'anan la khawfun alaihim, ba tsoro akan su a kiyama, wala hum yahzanun, ba su bakin ciki a rabuwarsu da duniya da haɗuwarsu da Allah da waɗanda zuri'arsu da za su bari.